Hausa Media Circle. Malamin addinin Kirista ya gargaɗi Kiristoci kan abin da zai biyo baya idan Musulmai biyu suka kasance a kan karagar mulki. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Shugaban cocin Grace of God International Paul ya ce Kirista ba za su amince da ɗan takara da ya fito shi musulmi mataimakinsa ba, domin Najeriya ta kowa ce a cikin addinan guda biyu. Don haka ya gargaɗi Kiristoci kan zuwa su yi rijistar zaɓe. Bishop Paul ɗin ya ci gaba da cewa manyan jam'iyyun siyasar Najeriya sun zaɓi musulmai a matsayin wanda za su yi musu takara a shugaban ƙasa, sai suka kasa tuna cewar Najeriya ba kaɗai musulmai ba ne a cikinta. A cewarsa, idan ya kasance musulmai ne masu mulkin ƙasar, Kiristoci za su daina samun kulawa. Yana so 'yan siyasa su tuna cewar Najeriya ba ƙasa ce ta wani addini guda ɗaya ba. Dole ne 'yan takarar su yi nazarin fitar da wanda zai musu mataimaki. Najeriya ta mu ce gaba ɗaya, kuma yana so su sani ko ina a yankin ƙasar da addinai masu mahimmanci. Ya ƙara zaburar da Kiristoci da su je su yi rijistar zaɓe, su tsaya kuma su yi zaɓen, domin zaɓen na da matuƙar muhimmanci. Ya ƙara yin kira ga hukumar INEC da ta ƙara wa'adin yin rijistar zaɓen. Duba da yadda aka ƙara yawa kuma masu zaɓe kansu ya daɗa wayewa na suna da 'yancin su fito su zaɓi abin da suke so. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye zarar an ɗaura.